To mu sani sunnar Allah ita ce da zaran bayinsa suna saba masa, to shi kuwa sai ya ɗanɗana musu azaba. Wannan sanannen abu ne, kuma malamai sun yi rubuce-rubuce a kai, kuma hutubobi sun gabata da yawa akan irin wannan. Wannan dai maimaitawa ce don wanda yake da zuciya lafiyayya ya karɓa ya aiki da ita. Bayan Allah, lallai aikata sabo da tsunduma cikin laifuffuka da saban Allah yana da mummunan tasiri da yake haifarwa wa shi wanda ya yi da ma wanda bai ma yi saban ba gaba ɗaya. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Fitinar sabo in ta faru, to ba ta shafar kawai wanda ya yi ta. Kai a ƙa'idar Allah ma in kai sabo ko da ka tuba ya yafe maka, wallahi sai kaga tasirin wannan sabon. Sai wannan sabon da kai, duk da Allah ya yafe maka wannan laifin da kai, sai kaga gurbinsa, sai kaga tasirinsa a rayuwarka. Ƙaramin misali shine babanmu Annabi Adam alaihi salam. Mun san irin rayuwar da yayi a cikin aljanna, zaman jin daɗi da walwala. Amma shaiɗan ya zo ya zuga shi, ya ruɗe shi, har ya sa shi ya ci wannan itaciya da Allah ya hana ci shi da matarsa. Me ya biyo baya? Annabi Adam ya gane cewa ya kuskure, ya yi kalmomin tuba, ya roƙi Allah, ya yi magiya a gaban Allah, ya roƙe shi, Allah ya ce an yafe masa. To amma duk da haka aka ce amma sauko duniya, ka zo ka ɗanɗana wahala a duniya. Me ya haifar da wannan? Wannan saɓo na cin itaciyar nan ƙwaya ɗaya tak da Annabi Adam ya yi. Wataƙila da yanzu duk muna cikin aljanna, da duk wannan hayaniyar da bankarar da ake ta fama da ita ba mu santa ba. To amma Allah ya riga ya rubuta dama haka zai kasance. Saboda haka sabo, wato matsalar sabo kenan, idan ka yi shi ko da ka tuba Allah ya fi maka, kuma zai iya nuna maka wannan saban da ka yi ga dan wani abu kaɗan ɗanɗana duk da an yafe maka ɗin. To ina kuma a ce mutum ya yi saban kuma bai tuban ba, ko kuma ma ya tuban Allah bai ga dama yafe ba. Allah ka gafarta mana kurakuran da zunubanmu. Allah subhanahu wata'ala da ya ce kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo fassara wannan aya sai ya ce bawa zai yi laifi. Idan bawa ya aikata sabo, ya aikata laifi, ya zunubi, sai a yi wani digon baki akan zuciyarsa. In ya tuba ya istighfari ya bar saban, sai a share. Yadda kasan malami zai rubutu a irin wannan allon fari tas, in baya son ya ga rubutun sai ya sa dasta ya goge. To haka za a goge wannan saban ko kuma wannan laifin daga zuciyar shi bawa, wannan saban da ya aikata. In ya ƙara sai a ƙara ɗigawa, in ya ƙara sai a ƙara ɗigawa. To wannan ne za ka samu shi bai tuba ba, bai nemi Allah ya fiya ba, bai yi wani aikin da Allah zai gafarta masa ba, sai a yi ta ɗigawa har sai zuciyar ta yi tsatsa. Shine tsatsan da Allah ya faɗi a wannan aya, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. In har mutum ya zama haka, to aikata sabo bai bashi wahala, ba abin da yake ji dan ya saba wa Allah, kuma baya ganin girman laifi, saboda bai ma damu ma Allah ya mai koma menene ba. Bayan Allah, lalle mu sani cewa magabata na ƙwarai sun san girman Allah, haƙiƙanin sanin girmansa. Qadarullah haqqa qadrihi. Shi yasa babban sahabi Abdullahi dan Abbas, habarul umma wata jimarul Qur'an, yake cewa lalle shi sabo ko kuma ainihin aikata laifi yana sanya fuskar mutum ta zama baƙaƙirin. Ko da fari sol ne, kana ganin aka ce maka ai wane shi ya aikata laifi iri kaza, komin kyansa, komin kyan fuskarsa, gani za ka yi maka muni kawai, ba ka ganin wannan kyan, saboda me? Wannan saban da ya yi. Sannan ya ce ga kuma wani duhu a cikin ainihin zuciyarsa, ga rauni a jiki, za ka samu ya samu rauni a jikinsa, bai iya da'a wa Allah. Zai iya zuwa ya saba wa Allah, amma kuma yi wa Allah da'a ba zai iya ba, annan yana da rauni. Sannan ga tauyewa wurin arziki, sai ya gana da kuɗi amma na kashe kuɗin ta hanyar banza, ba zai iya yin abin da zai amfani al'umma ba ko ya amfani addini. Sannan kuma ga ainihin wato mutane suna su riƙa fushi da shi, su riƙa kyamarsa, suna kyararsa, saboda me? Mutum ne mai aikata sabo. Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa wato ya lura cewa mutane suna rena aikin sabo.
A to me kuma dan na aikata kaza, ga manya ma suna aikata munanan laifuka, ni kuma dan na yi kaza sai me? Wato yana ganin cewa ai abin da yake aikatawa in an kwatanta da na wani ba komai ba ne. To alhali wannan abin da yake renawar shine Abdullahi dan Mas'ud ke fassarawa, ke cewa ku sani lallai misalin da za a buga na waɗannan ƙananan laifuffukan da mutum yake aikatawa yake rena su, kamar mutane ne matafiya suka sauka a wani wuri, suka yada zango a wani wuri da yake fako, ga su da abinci amma ba wutar dafawa. Akwai abincin da bai taɓa ciwuwa ɗanye, dole sai ka dafa shi. To ga abinci a wurinsu amma ba wuta. Ta to aje a nemo kirare, kuma nan wurin gaba ɗaya wuri ne fako, babu bishiyoyi balle ka ce za ka karyo. Aka ce aje dai a ne a lalumo dai. To wannan sai ya tafi ya je kawo ɗan kirare kaɗan. Wannan ya zo da ainihin turoso, kashin saniya ko kashin abin nan, wannan ya kawo kaza, har suka tara abin da zai ishe su, suka hura wuta, suka dafa wannan abincin kowa ya ci. Waɗannan ƙananan itatuwa kiraren da aka haɗa su suka dafa wutan nan, to su ne misalin ƙananan laifuffukan da muke renawa, suna iya taruwa, suna iya taruwa. Abdullahi ɗan Mas'udin yana cewa mutum zai yi ƙarya, ya ƙaramar ƙarya ya ɗauka a haba wannan ai da wasa nake yi, ko kuma ainihin ya aikata laifi ya ce a wannan ai ba komai, ya san Allah yana yafi wannan. Allah watakila wannan laifukan da kake ƙanana kake renawa su ne za a tattara su su yi sanadiyyan kifa fuskar mutum a cikin jahannama. Allah ya kare mu. Wannan magana ta Abdullahi dan Mas'ud fassara ce ta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kusan harafi da harafi ma yayi hadisin Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu, hadisi sahihi wanda Imam Ahmad ya rawaito shi. Bayan Allah, Anas dan Malikin yana cewa rahimahullah, yace naga kuna aikata laifuka a yau, kuna aikata sabo, kuna ganin wannan sabon ba komai bane, amma mu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan laifin da kuke ganin ba komai bane, mukan ɗauke shi laifi ne mai halakar da mutum. Amma yau kun ɗauke shi kawai a wannan dan wannan dai, dan wannan laifin. Bayan Allah, mu kiyaye Allah, mu kiyaye sabawa Allah. Daga cikin tasirin da mummunan tasirin da laifi kan haifar wa mutum shine ya haramta masa yin da'a. In mutum yana aikata laifi, to sai a hana shi biyayya wa Allah ma. Mu sani ita kuma biyayya wa Allah wato wani haske ne da yake samun ɗan adam mai yinsa, yayin da kuma sabo duhu ne. To da zaran mutum ya yi wata sabo, to biyayya wa Allah ma ba zai ba. Yanzu waɗannan maɓarnata masu kisa ba sa sallah fa, ba sa azumi. Ya zo ya kashe mutum ya kwashe dukiyarsa, ya ɗabi matansa ya yi zina da su, kuma ya ɗabi kuɗin ya sayi ƙwaya da giya ya yi tace kuma ya komi ma da shi. Ina ya samu lokacin da'a? Saboda laifi ya riga ya mamaye zuciyarsa. Allah sauke. Shine Hasan al-Basri yake cewa ai sun walakanta ne a wurin Allah, Allah bai ɗauke su a bakin komai ba, shi yasa suke saba masa. Allah ya basu suke saba masa. Da suna da girma da matsayi a wurin Allah, da Allah ya hana su saba masa. Allah ya ce wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim inna Allaha yaf'alu ma yasha. Bayan Allah, Sufyan bin Sa'id al-Thawri yake cewa an hana ni yin sallar dare qiyamul layli tsawon wata 5 tir. Allah ya hana shi yin sallah saboda wani laifin da ya aikata. Sai ka tashi ya sallah, ba zai tashi ba sai lokaci ya kure. Aka ce to me kai ne Sufyan al-Thawri? Yace wani mutum na gani yana kuka, sai a cikin rai na ce kai wannan mutumin riya yake da wannan kukan nasa duk riya ne, ba wani kukan gaske, riya ne. Wannan abin da ya a zuciyarsa shine da wannan Allah ya kama shi ya hana shi sallah na wata 5 sallar dare. Sulaimanu Darani yana cewa duk wanda kaga Allah ya hana shi sallar jam'i, sallah a cikin jama'a, ba sallar juma'a za mu yi yanzu tare ba, duk wanda ya kasa zuwa ya sallar jama'a ta juma'an nan ko ta sallah daban ta jama'a, to saboda wani laifi ne da yawa Allah, Allah ya hana shi. In wannan shine kadai laifin da ko kuma ita ce uqubar da Allah zai yi wa masu sabo, a ya isa a ce Allah ya hana ka masa biyayya saboda ka saba masa wani saban da kai daban. Allah ka yafe mana. Bayan Allah, malamai suna cewa har yanzu daga cikin mummunan tasirin zunubai da ainihin laifuffuka akan bayi shine Allah zai ɗanɗana wa mutane ɗacin rayuwa da ƙuncin rayuwa, a canza musu halin ni'ima zuwa ga ni'ima, a sa musu karayan tattalin arziki, Da cire albarka a cikin dukiya, ga kuɗi da yawa fululu, amma sai ka cika jaka da kuɗi ka je ka so kaya a cikin leda bag, saboda mai kuɗin ba albarka, farashi ya tashi. Wannan duka sakamakon laifukan da muke aikatawa ne bayan Allah, kuma ya tabbata a cikin Alkur'ani haka Allah ya faɗa. Duk abin da muka ga ya same mu na masifa, to hannayenmu suka aikata. A hakan ma Allah yana rangwame da yafewa da yawa daga cikin abin da muke yi. Kuma Allah ya faɗi cewa ɓarna ta bayyana a bayan ƙasa, jama'a suna ta ɓarna, saboda haka sai Allah ya cire albarkarsa, kuma ya dinga ɗanɗana wa mutane bala'i, azaba da ainihin bala'i don su dawo su gyara kurakuransu. Kuma Allah haka ya tabbatar a cikin Qur'ani cewa dai wancananka da aka ambata, saboda Allah ya yi alkawarin ba zai canza wa mutane wata ni'ima da ya musu ba, har sai su in sun canza daga masa da'a sun koma saba masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi a hadisin Ummu Salama, yana cewa da zarar barna ta bayyana a cikin al'ummata, to ilai kuwa tabbas Allah zai game wannan al'ummar tawa da ainihin azaba, kuma azabar daga wurinsa zai aiko. Kaga in Allah ya aiko da azaba, ba wanda sai ya ɗauke ta sai shi Allah din. Allah ya ɗauke mana azabar da ya aiko mana. Bayan Allah, lalle mu tuba mu koma ga Allah subhanahu wataala. Shine Ummu Salama take tambayan sa, ya Rasulullah, to yanzu haka zai faru ko da akwai mutanen kirki bayan Allah managarta a ciki? Manzon Allah ce ƙwarai kuwa, Allah zai aiko da azabarsa ta gama kowa da kowa, har mutanen kirkin sai ta shafe su. Amma su in ta shafe su, to sai Allah ya mai da su zuwa ga gafararsa da yardarsa, sai a ware su a tsame su. Yanzu la qaddara Allah, in Allah ya kaddara aka jeho bom a kasuwa ko a wani wuri da mutane ke taruwa, wanda kowa da mutumin kirki da mutumin banza ma yana zuwa, bom din yakan ware mutumin kirki ya ce shi ban da shi, ya taɓa wancan kawai. A'a, zai hada har da shi. In an je lahira sai Allah ce to kai koma nan kai shahada, ku kuma a tafi can. Bayan Allah, mu tuba mu gyara ayyukanmu, sai kuma Allah shi ma ya gyara mana. Nas'alullaha an yamunna alaina bi maghfiratihi wa tawfiqi, wa an yasturana fi jami'i ahwalina wa halatina, wa an yaghfira zallatina wa khati'atina.